Sannan na godiya kuma da taya murna ga ita wannan channel ɗin ta UG Channel TV da kaiwa wannan matsayin da za a haɗa taro na ƙasa a zuwa tattauna akan wasu batutuwa. Na yi ɗan going through su batutuwan da aka tattauna, lallai sun dace da taron, topics ɗin da aka ɗauka aka tattauna da su suna cikin abubuwan da ya kamata a ce shi ɗan jarida ko kuma mai ƙoƙarin isar da saƙon musulunci ko kowane irin saƙo ma ya dinga undergoing irin wannan training ɗin lokaci zuwa a lokaci. To ina taya ma ita channel ɗin murna da samun wannan matsayi da kuma aiwatar da wannan taro cikin nasara. Sannan abu na uku, ina taya ita channel ɗin murna musamman wato zaɓin da ta yi na ko ana hidima ga dukkanin manzo da iyalan gidansa alaihimussalam. Amma zaɓin da aka yi ma Sayyida Khadija zaɓi ne mai kyau. Ko ba komai, wannan al'umma ta san wani abu ne ƙit akan Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Kamar ta fifita wasu matan na ma'aiki sama da Sayyida Khadija. To lokaci ya yi da ya kamata a ce mun ɗaga ambato, an san wace Sayyida Khadija, me ta yi ma addini, wane irin gudunmawa ta bai ma manzo sallallahu alaihi wa sallam wajen isar da wannan saƙo. Saboda haka wannan zaɓi da ita wannan channel ta yi na wato ɗaukaka ambaton Sayyida Khadija wani zaɓi ne da yake mai mahimmancin gasken gaske. Wannan su ne kusan ɗan shimfiɗa da zan yi na taya murna ga masu taro da kuma fatan Allah ya ƙarfafi gwiwanku baki ɗaya. Na faɗa to akwai challenges ciki da waje, kuma dole ne sai an yi haƙuri, an dage. Kuma babban abin, mutum ya san abu don Allah yake yi, to ba shi da damuwa. Kowane irin challenge ne, kowane kulle zai fuskanta, to ba shi da damuwa saboda ya san wanda yake yi don shi ɗin yana gani. Kuma fatansa shine in ya amsa baya tunanin wani ya amsa. Insha Allahu da wannan zan rufe, da yake ina ganin lokacin sallah already ya yi nisa. Ina ga ba zan iya karanta wasiyar Imam Khomeini nan ba, sai insha Allah wataƙila dai wata haɗuwar, ko kuma maybe ma kuna da group ne? Ok, maybe zan sharing da shi director, sai maybe a gani. Wataran kuma mun haɗu insha Allah za a iya tattauna ta a kai. Fatan Allah Ta'ala ya sa albarka a cikin abin da aka tattauna a ciki, ya ba mu ikon kuma sauke wannan nauyin, ya kuma cika mana mizani. Allah kuma ya ƙara lafiya da albarka da kariya gare ku. Albarkar Sayyida Khadijatul Kubra alaiha salam. Wa sallallahu ta'ala ala nabiyil karim wa alihi tayyibin tahirin.